Mun yi magana akan Hamdiya Sidi Sharif, 'yar gwagwarmaya, yanda muka ayyana asalinta da inda ta faro da hanyar da take kai, kuma da matsayar wato ainihin ordinary president a kanta, kan cewa zai ɗauke ta aiki a Brekete Family. Muka ba da shawarwari, muka kawo ayoyin Allah, muka kawo hadisan annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai aka samu wasu 'yan son zuciya, maƙiya gaskiya, sai suka zo comment section suna zagi, suna cin mutunci akan maganganu da nasihu da jan hankali da muka yi dangane da wato ainihin wannan ɗaukan aiki da ordinary president ya yi ga wannan baiwar Allah. ‘Yan uwa masu daraja, ko shakka babu mun yi adalcin zance gwargwadon yanda za mu yi adalci wajen yin maganan da ba za mu soki shaksiyan wani ba, ko mu ci mutuncin wani, ko mu yi ɓatanci ko zagi ko wani abin da ya kama da haka. Amma dole aka samu, ko kuma dole a lokacin da ka yi magana ta gaskiya sai an samu maƙiya gaskiya waɗanda za su zo suna zage-zage da cin mutunci akan magana da ka faɗa ta gaskiya. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, ko shakka babu wanda ya saurare mu ya riga ya sani sai da muka yabi ordinary president akan wasu abubuwa da yake yi da manufofinsa da yanayin yadda muke kyautata masa zato na alkhairi kan yadda yake gwagwarmayan ƙwato hakkin al'umma da azzaluman shugabanni da azzaluman mutane suke bin ta kan hakkin 'yan uwansu mutane. Ko shakka babu duk wanda ya ji maganar mu, in dai zai saurare mu da zuciya ɗaya, babu ƙiyayya, babu ƙyashi, babu hassada, babu kuma wato ainihin son zuciya, ya san ababe da muka faɗa gaskiya ne. Kwatsam sai gashi an fara bankaɗo wasu bidiyoyinta wanda ta yi a location, ko kuma ce ta fito a cikin wato ainihin fina-finan Hausa, wato wannan maɓarnata ta Kannywood. Mu ba masana'anta muke kiranta ba, maɓarnata muke kiranta, domin wannan sana'a ta harkan fina-finai ba sana'a ba ce wacce take yardajjiya har a gurin Allah. Akwai abin da malamai suke kiran saddul zari'a. Kaddara fim babu wani wato ainihin abin da ya zo na dalili kai tsaye daga Kur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam wanda ya haramta shi kai tsaye, amma ka dubi abin da ake aikatawa a wato ainihin cikin wannan harka ta fina-finai. Ko shakka babu duk wanda ya dubi ababe da ake aikatawa ya san ababe ne wanda suka saba wa Allah da manzonsa. Mun yi nasiha a wannan ɓangare kuma mun jawo hankali na al'umma dangane da waɗannan ababe. Kwatsam sai ga bidiyon ta a location yayin da take gabatar da fim, ko kuma ce bidiyon ta cikin wani fim, babu ma ɗan kwali a kanta, babu maganganu na arziki, maganganu ne na banza ake yi a wannan guri. Wai ya zubillah. Yan uwa masu daraja, ko shakka babu daga bakinta yau za ku ji bayanan yanda ma aka yi ta tsinci kanta a cikin wannan maɓarnata na Kannywood. Kamar yadda kuke gani a bayana, wannan bidiyon ta ne a yayin da wato ainihin gidan rediyo, ko kuma mu ce wata tasha a jihar Kano take tattauna da ita dangane da yadda ta tsinci kanta ko kuma rayuwanta ko wani abin da ya shafi wannan maɓarnata na Kannywood. Kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba zan sanya muku cikakken wato wannan bidiyo nata, ku ji irin zantawan da ta yi da irin bayanan da take yi da yadda ta tsinci kanta a cikin wannan maɓarnata na Kannywood, da ma ababe na ƙalubale da kuma ababe da ta faɗa na yarda gare ta da wasu waɗanda suke ganin abin da ake aikatawa ma daidai ne. Mu gaba ɗaya mun ce yin fim ɗin ma gaba ɗaya akwai kurakurai a ciki wanda bai kamata ma a yi shi ba gaba ɗaya. Ai haƙuri na tsawaita bayani, ga bidiyon ta nan insha Allah.
Ka goge garin ina da ƙuruciya, me zan yi ne in biya ki babu ashe cikin nan duniya.
Wani zai ce waƙoƙin naki sun fi mai da hankali kan nasiha ko faɗakarwa. Ba kya taɓa waƙoƙi na tsinkar fure haka?
Waƙar soyayya?
Eh.
Gaskiya ban taɓa waƙar soyayya ba idan har ba an kira ni ba ne in sa amshi. In dai rubuta da kaina ban taɓa gwada ba. Amma na taɓa yin waƙar siyasa ita ma sau ɗaya.
Akwai wata waƙa da kika yi amshinta wadda ta yi suna amma mutane ba su san ke ba ce.
Gaskiya bana tunanin akwai wata waƙa da na sawa muryata wacce ta yi suna mutane suka santa ake tunanin ba ni ba ce. Gaskiya bana tunanin akwai ta.
To ya aka yi kika tsinci kika shiga kuma fagen shiga a dama da ke a cikin shi fim bayan waƙa?
Akwai wani fim da ake yi, fim ɗin da na fara yi shine fim ɗin na Rama.
Ya aka yi kika tsinci kanki a shi wannan shiri na Rama?
Wata rana ne ina gida, ya Sabi ya kira ni ya ce min, "Hamdiya, ki shirya, zan zo na ɗauke ki, za ki raka ni guri guri." Na ce masa to. Da na shirya ya zo ya ɗauke ni muka tafi, sai muka je wani guri a Rijiyar Zaki, ana ɗaukar wani fim na Rama. To ainihin fim ɗin ba ni bace jarumarsa gaskiya, saboda darakta ma bai sani ba, bai kuma taɓa ganina ba sai ranar. Wacce ake ta jira ni bata zo ba ko ya aka yi wallahi ban sani ba. Sai yake ce masa, "Darakta, wannan ƙanwata ce kuma tana son fim, ka gwada ka gani in za ta iya." Sai ya ce, "Na taɓa yin fim ne?" Na ce masa, "A'a, ban taɓa yi ba." Sai ya ce, "To ba zan iya ba." Sai ya ce masa, "Zan iya." Ya ce, "Ba zan iya ba." Ya ce, "Zan iya." Ya ce, "Me hujja?" Sai ya ce, "Zan iya saboda ina son abu." Sai aka gwada aka bani wani role na ƙanwar Asiya, jaruma kenan. To sai ya ga na yi ƙoƙari akan abun. Sai aka ƙara ban role ɗin Asiya, ita jaruma, sai na hau, sai na ja fim ɗin.
Wane guri ne ya fi burge ki a cikin wannan fim ɗin?
Gurin da ya fi burge ni a cikin fim ɗin, gurin da aka kawo amarya, an shigo da kazan amarci, sai mai gadi ya ce sai an bashi, ya cinye.
Me kika ce a lokacin?
Na yi masifa.
To, ya kika yi?
Eh? Ya nai kamar ya?
Masifa wai.
Eh, nake cewa me yasa yake zai kawo min kaza, wannan wulaƙanci
Wai ai a fim ɗin ba haka kika yi ba, ya kika yi a fim ɗin?
Wannan wani irin rashin mutunci ne da wulaƙanci da raina hankali. Ta yaya za ka same ni na girka maka gidana abinci, ka zo wani butuka butuka da kai ka zo ka hau dining table kana cin abinci? Naka ne dan ka aka girka, dama ka saba cin irin shi ne.
A eh, da Allah ya haƙuri da a kai, a wannan rashin mutunci ne, wannan wulaƙanci ne wallahi. Idi, wannan wani irin rashin mutunci ne ka zo mai ɗaki na ta girka abinci ka zo ka kama ci.
Gaskiya na manta. Na manta yadda ne a fim ɗin.
An ce wai a bayan fage a zahirin ma fa dama ke masifaffiya ce.
Haka aka ce? To ya danganta.
Kikan ɗan taɓa yin masifa kenan?
Eh?
Kikan ɗan taɓa yi wa mutane masifa ko kuwa?
Akwai wani abin a cikin kalamanka da ba haka ba. Idan har abin da kake faɗa gaskiya ne, me yasa yake wulaƙanta ni kuma kana goyon bayansa?
Dan Allah ki haƙuri, haramun kare ya ga rawar kura.
To gaskiya ban sani ba.
To bayan na Ramma, sai wane fim kuma kika fito?
Sai fim ɗin A Wani Gida, sai fim ɗin 'Yan TikTok, sai fim ɗin Gidan Aboki.
A me kika fito a shi 'Yan TikTok ɗin da yake ɗaukar hankali?
Na fito ne a matsayin 'yar TikTok irin masu ƙarya ɗin nan. Ba su da ko sisi amma sai su dinga tafiya a ɓangaren gidajen masu kuɗi suna yi, suna yaɗawa.
Amma a zahiri ai kina yin TikTok ɗin.
Gaskiya TikTok bai dame ni ba saboda ina da tabbacin cewa ni dai ma a page ɗina na TikTok har yanzu ban ɗora abin da ya kai 20 ba.
To kenan halin da kika nuna a wancan fim ɗin ba halinki ne a gaske ba.
Gaskiya ba ruwana da TikTok.
Wasu 'yan matan na cewa sun fuskanci ƙalubale, wata mata ce an yi mata kantawaye lokacin da ta nemi shiga Kannywood. Ke kin gamu da wannan?
Eh to, gaskiya mata na fuskantar ƙalubale a masana'antar Kannywood. Wasu ya faru a kan na kusa da ni daf, wani kuma ya faru a gaban idona. Amma majority matan da aka fi wa kantawaye a industry su ne waɗanda suka baro gari suka zo Kano suke cewa fim suke son su yi. Kaga mace ba ta da makwanci, ba ta da abinci, ba ta da komai wanda za ta yi amfanin rayuwarta da shi. To idan har namiji ya fuskanci kina cikin wani hali ko matsala, wasu daga cikin mazan ba za su iya taimakon ki ba har sai idan kin yi musu wani abu. Irin wannan matsalar shi aka fi samu a industry ake kantawaye. To idan kaga an yi wa mace kantawaye a industry, sai in tana da wannan matsalolin.